Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Abokai, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatar muku a wannan tasha tamu. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan yi muku bayani ne game da yadda za ku yi domin ku yi tracking ɗin wayarku wadda aka sace. Ma'ana ku bibiyi wayarku da aka sace domin ku gano inda take, sannan kuma ku kama ɓarawon da ya sace ta. So ko da yake akwai application da kuma website na yin tracking da dama, so sai dai su mafi yawancin waɗannan application waɗanda ake yin tracking da su da kuma su waɗannan website wanda ake tracking da su, so mafi yawancin su kashi 95 daga cikin 100 ɗinsu dole ne sai ka biya kafin ka kai ga yin amfani da su. Ma'ana sai ka biya su kafin su baka damar da za ka yi tracking ɗin wayarka wadda aka sace. So amma shi wannan tsari da na zo muku da shi, so za ku iya yin tracking ɗin wayarku kai tsaye kyauta ba tare da kun biya ko sisin kobo ba, domin ku gano wanda ya sace muku waya da kuma inda ita wayar taku take. So wannan tsari yana da matuƙar sauƙi, na tabbata idan ka gwada shi ba za ka sha wahala ba matuƙa. So kuma wannan tsari tsari ne da kamfanin Google suka ɓullo da shi domin sauƙaƙawa mutane waɗanda aka sace ma waya domin su yi tracking ɗin wayarsu ba tare da sun sha wata wahala ba ko sun je sun biya wasu kuɗi. So yana da matuƙar sauƙi sosai. Abin da dai kawai ake so idan za ka yi tracking ɗin ita wannan wayar taka da aka sace, so kawai abin da za ka yi ya kasance cewa kafin a sace wannan wayar taka, so ka riga ka yi signing da email ɗinka, ma'ana ka yi registration da email ɗinka akan ita wannan wayar da aka sace maka. So wannan zai baka damar da za ka yi tracking cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. So da farko idan kana so ka yi wannan aiki, so abin da za ka yi, za ka je ka sauke wani application ne da ake kira da Find Device. Ok, so bari mu je a Google Play Store domin mu nuna muku application ɗin. Ok, bari mu je Play Store. Ok, so sai mu rubuta Find My Device. Ok, kun ga already ga nan ta bamu shi a ƙasa. To sai mu taɓa wannan alamar da aka rubuta Find My Device, sai mu ɗan jira. So shikenan. So za ku ga wanda ta nuna muku download ko kuma install. So sai ku danna daidai wannan wurin install ɗin nan. So amma kuma in kuka lura za ku ga cewa mun riga mun sauke application ɗin. So bayan ta sauke muku application ɗin, ma'ana ta gama sauke shi, sai ku buɗe shi kamar haka. So bayan ta buɗe muku application ɗin kamar haka, so idan ka taɓa yin signing ɗin email, ma'ana kana da Gmail akan wayarka, so automatically za ta kawo ma ita email ɗin taka. Ok, so idan kuma baka da ita,
so za su buƙaci da kai signing da email ɗinka akan wannan application ɗin.
To dama na riga na yi muku bayani, ka tabbatar da cewa kafin a sace maka wayar ka riga ka yi signing, ma'ana ka yi registration da wannan email taka akan ita wannan wayar taka da aka sace. Ok, so a yanzu shi wannan application ɗin zai yi maka calculating na dukkan Gmail ɗin da kake da su akan ita wannan wayar taka. Ok, so yanzu abin da za mu yi, sai mu je mu zaɓo ita email ɗin da muka taɓa yin amfani da ita akan ita waccan wayar tamu da aka sace kamar haka. Ok, so kun ga yanzu ga nan email uku ce gare mu. So wannan ta tsakiyar nan ita ce wadda muka riga muka yi signing da waccan wato wayar tamu da aka sace. So sai mu click nata. So bayan mun yi clicking ɗinta, sai mu danna daidai wurin da aka rubuta continue ɗin nan as Abdullahi domin mu yi tracking ɗin wayar mu wadda aka sace, ma'ana mu gano inda take da kuma wasu sauran bayanai da ke kanta. Ok, sai mu clicking ɗin continue as Abdullahi. Ok, so za ta buƙaci da mu saka password ɗinmu, ma'ana password ɗin da muka yi creating ɗin wannan email ɗin da ita. So ita ce za mu saka a nan wuraren. Ok, sai mu jira.
Okay. So yanzu in kuka lura za ku ga cewa yanzu wayar, wato wannan wayar tamu wadda muka yi registration da ita, yanzu ta gano mana wannan wayar tamu wadda aka ɗauke. So in kuka lura za ku ga cewa yanzu wayar da aka ɗauke tana a cikin garin Musawa, ga ta nan ta nuna alama. Sannan kuma wayar tamu Gionee ce F100, ga ta nan. Ok, sannan kuma an yi connecting ɗinta WiFi ɗin ZTE, ga nan.
Sannan kuma ga battery status nata nan ya nuna cewa 32% ya rage a ita kan wayar da aka sace.
So idan kana so kai tsaye ka riƙa bibiyar shi wannan mutumin a duk lokacin da ya motsa, so wayar za ta kaga ita ma ta motsa daga wannan location ɗin. So daidai wurin da ka ga wata alamar map nan na nan da wata alamar kibiya, sai ka click ɗin shi wannan map ɗin nan. Sai mu ɗan jira. Sai mu ɗan jira. So already yanzu kun ga ta sake nuno mana wato inda location ɗin wayar namu yake. So kun gani ta nuna cewa wayar da aka sace, ma'ana wayar tamu da aka sace, kun ga ta nan tana akan kwana ta garin Musa, daidai kan kwanan nan ta abunan ta sabuwar unguwa. So wayar tana a nan wuraren. Ok, so kana tafiya, ok, so shi ɓarawon yana tafiya, so wannan location ɗin yana canzawa duk inda yayi. So za ta nuna ma ita ga inda location ɗin shi ɓarawon yake, ok, wanda ya sace wayar kai tsaye. Sannan idan muna so a daidai lokacin da muka je ga shi wannan ɓarawon da ya sace mana waya, in muna so ita wayar ta nuna shi daidai wajen play sound ɗin da kuka gani, so sai mu click ɗin shi, za ta yi ƙara da kanta. Ok, so kun ji. Ok, so da ka je kusa da shi sai ka danna daidai wajen play sound ɗin nan, take wayar za ta yi ƙara, ba zai iya controlling ɗin wannan sound ɗin ba. So nan take za ka gane shi. Ok, idan kuma kana so ita wayar taka ka ba ta tsaro, ma'ana ka kulle ta da kanka ta cikin wayarka, ta cikin ita wannan wayar ɗin da ka yi signing, so daidai wajen da ka ga an rubuta secure device ɗin nan, sai ka click ɗin shi. So bayan ka yi clicking ɗin shi, zai nuna ma fuska kamar haka. So za ka yi creating ɗin wata password ne wadda shi wancan mutumin ba zai iya controlling ɗin ita wannan wayar ba. Ita waccan wayar za ta kulle kanta ne gaba ɗaya, ma'ana ita wannan Gionee F100 ɗin za ta kulle kanta ne. Ok, sai mu dawo baya. So idan kuma kana son ka goge komai na kan wayar da ke cikin kan wayar, so daidai wanda kuka ga an rubuta erase device ɗin nan, so kuna clicking ɗin shi, so ita wayar kanta waccan wadda aka sace mana ɗin za a yi mata format, ma'ana Google za su goge komai da ke kanta. Ok, so wannan kenan. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sa'annan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa. Saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku a wani lokacin. Mun gode, mun gode.